Wani karamci na Allah Maɗaukakin Sarki shine idan ya fushi yana iya dawo ya haƙura ya yarda, amma idan ya yarda kuma baya fushi. Yardan Allah sau ɗaya ne. Idan ka samu kai abin da Allah yarda da kai, in dai ya yarda da kai ɗin, to ba za ka taɓe ba kuma an gama, ba zai barka ka je ka halaka ba. Amma za ka iya laifi ya ce wa anibu ila rabbikum, ku dawo wurin Ubangijinku, akwai gafara za a yi muku, ku miƙa wuya za a yafe muku. Ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Kar ku yanke ƙauna don kuna laifi, ku matso. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Allah na yafa zunuban kwatan su gaba ɗaya. Wani zai ce hadda kaza, innahu huwal ghafurur rahim. Lallai shi mai tsananin gafara ne, mai tsananin jin kai, hadda shi wanda kake ga ya girmama din za a iya yafe shi, ba wata tsaya bace. Subhanahu wa ta'ala. Allah mun gode maka da kai mu musulmi. Allah ka raya mu a musulunci, Allah ka kashe mu da imani, Allah ka tashe mu da imani. To kaga wannan abun farin ciki ne. Shi yasa karatun addini yake da daɗi. In rayuwa ta ma zafi sai ka ji wannan, sai ka tuna wannan, sai ka ji ka haƙura, sai ka ji ka haƙura. In dai kana da wannan tagomashin, to don ka rasa wani abu na duniya ya za ka yi? Ba asara ba ne, babu daɗi ƙwarai da gaske, amma sanin kana da wannan ya kamata ya danna damuwarka don ka rasa wancan mai karewa. Ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baqi. Abin da ke wurin ku karewa yake, ko an baka an baka, ai ta loda maka, wata rana sai rayuwarka ta kare, ko akwai arzikin sai rayuwar ta kare, ya za ka yi? Dole ka sallama, kana ji kana gani ka tsallake ka tafi, ko ba haka bane? To amma abin da ke wurin Allah shi bai karewa, ba za ka tsufa ba, ba za ma ka gaji ba, arzikin kuma gashi nan har illa ma sha Allah. Allah ka taimake mu.